Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa na wannan makaranta ta mai albarka, barka da warhaka, barka da sake saduwa wani bidiyon na daban. Ni ne Ammar Abdul Mu'min Muhammad. A yau insha Allah ‘yan uwa zan yi mana bidiyo akan wasu ababe guda huɗu da ya kamata dukkanin musulmi ya aiwatar da su kafin zuwan Ramadan. Wannan ababe guda huɗu suna wajaba ne akan dukkanin musulmi wanda yake buƙatar yayi azumin watan Ramadana salim alim, kuma Allah ya karɓi ibadar shi. To akwai buƙatuwar ya tabbatar da wannan ababe guda uku su gama kamar guziri ne na watan Ramadan. Ma'ana na yi matakin wannan bidiyo, yaya za ka tarbi watan Ramadan? ‘Yan uwa, akwai abubuwa guda huɗu da ya kamata mutum musulmi ya aiwatar da su kafin zuwan wannan wata na Ramadan. Abu na farko da ya kamata mutum musulmi ya yi shine tuba na gaskiya kafin zuwa watan Ramadan. ‘Yan uwa, akwai buƙatuwar kafin watan Ramadan ɗin ya kama mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina laifi, kana laifi, kina laifi, kuna laifi, duk duniya kowa na laifi. Amma mai matsalar laifi shine rashin tuba. Da haka kowa ya ƙoƙari ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala kafin wannan wata na Ramadan ya kama. Kana laifi, ina laifi, to akwai buƙatuwar mu duka mu yi kuka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala domin Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana kurakuran mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan watan Sha'ban, ya ce wannan wata na Sha'ban mutane na sakaki, na saban Allah kuma na sakaki. Yace saboda me yasa? A wannan watan ne ake ɗauka ayyukan bayi a kai wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana duk abin da ka aikata a wannan shekara ɗin ake ɗauka a kai wa Allah kwantarandi. Ba ma ke yanzu ka saba Allah, ya kake ganin a ɗauki kwantarandin a ƙarshen kwantarandin sabon Allah kai a kai wa Ubangijinka? Da haka akwai buƙatar mutum ya yi tuba, tuba na gaskiya kafin shigo watan Ramadan. Abu na biyu da ya kamata duk musulmi ya yi shine roƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya kai shi watan Ramadan. ‘Yan uwa, magabata suna ɗaukan wata 6 kafin watan Ramadan suna roƙon Allah, Allah kai su watan Ramadan. Da haka wallahi akwai dewa daga cikin musulmi a yau wanda na rantse maka da Allah banda su zai azumin watan Ramadan. Wallahi banda su. Da haka ka roƙi Allah sa ka kai wannan watan ka samu dama azumtar shi, domin ba kamar nima bace mutum ya samu ainihin kansa a cikin watan Ramadan. Abu na uku da ya kamata duk musulmi ya shine ma'ana ainihin riƙe kwanakin watan Sha'ban. Da yawa daga cikin musulmi suna sakaki da kwanakan wata. Yau da za ka tare musulmi ka tambaye shi nawa ga watan Sha'ban, amma bai sani ba. Amma na ritse maka da Allah, sati mai zuwa gwamnati na fitar sanar cewa an ga wata a guri kaza, kowa ɗauki azumi, shine sahun farko da zai zagi gwamnati ya ce ƙarya ce. Wata ta mutu 29, wata 28, ya za a yi mutu a ce an ga wata, mu ba mu yarda ba. A kuma fa mutumin nan fa, na rantse maka da Allah, shekara guda bai taɓa riƙe kwanakin musulunci ba. Kai baka taɓa riƙe kwanakin addinin musulunci ba, amma yau shugabannin musulmi su huto su ce gobe ne azumi, amma kana garrama. Kaga wani rashin adalci ne da jahilci. Da haka duk musulmi ya zama wajibi ya riƙe kwanan watan Sha'ban tun yanzu da kansa. Sahabbai na tunatar da junansu idan watan Sha'ban ya kama saboda a riƙe kwanaki da kyau. Da haka akwai buƙatar ka tambayi kanka, wai na san yin wata daga Sha'ban? Ka sani tukwanan, ba wai sai an zo ba gwamnati ta yi sanarwa, kai ko baka taɓa lissafi amma kai ta garrama, duk bala'in duniya sai ka sauke saboda an ce an ga wata, kai baka yarda ba, kuma kai baka taɓa riƙe lissafi ba. Allah shirye mu. Abu na huɗu da ya kamata mutum ya yi shine sanin hukunce hukuncen azumin kafin ka fara azumi. Ƴan uwa, duk wata ibada da ilimi ake yin ta. Duk wanda zai wata ibada shar'iyya wadda ake wa Allah subhanahu wataala bisa ga jahilci, aikin banza yake yi. Dole ibada sai da ilimi. Azumin nan rukuni ne na cikin addinin musulunci. Dan da yawa daga cikin musulmin yau sun ɗauki azumi kamar wani culture, kamar wani tradition, wanda kawai in wata Ramadan ya kamo, wai azumi ya zo shikenan a yi ta azumi, a yahe mana jama'a, azumi ya zo, ka ɗau sahur, ka yi buɗe baki, a haka kana tashi kana kwana. Ma'ana ba ruwansu da sanin cewa wai wannan ibada zai na azumi, na san rukunin azumi kuwa? Dan Allah ni wane kafin Ramadan ya zo na san rukunin azumi, na san sharuɗan inganci azumi, na san abin da ke karya azumi, na san sunonin azumi, na san dubban azumi, ko ban sani ba? Allah in baka sani ba tun yanzu ka gyara zama ka je ka nema. Ba a taɓa yin ba wanda zai ibada ba ta jahilci Allah karɓa. Sharaɗi ne ka san hukunce hukunce azumi, dole ne. Da haka dole ne musulmi ya san rukunin azumi, dole ne musulmi ya san sharuɗan inganci azumi, ya san abin da ke tsabbaka su, ya san adab domin ya kiyaye. Idan baka san wannan hukunce hukuncen ba, ya za azumin ka ya karbu?
Ya za ka azumin ka cikin ilimi? Mutane sun mai da azumin watan Ramadan kamar tradition, kamar culture. Mana tradition ne, an saba, kai musulmi ka taso ana azumi ni shekara, kai ma kada yi. Na rantsi da Allah, idan mutum bai hankali ba, bai je nemi ilimin azumin ba, zai yi yunwa, zai yi training din yunwa da ishirwa da cikin azumi. Wallahi ka koma zuwa gurin Allah ka ba komai. Kana mun yi azumi ka go shiru ne, azumin yunwa kai da ishirwa. Da haka jama'a, mu je mu nemi ilimi. Na rantse maka da Allah, ka je ka nemi sanin rukunin azumi tun kafin azumin ya kama. Ka je ka nemi ilimin sa da hukunce hukuncensa da abin da ke karya sa da adabinsa. Kuma insha Allah ƴan uwa, a bidiyo na gaba insha Allah, bidiyo ne zan yi kullun, zan riƙa yin bayani akan rukunin azumi, sunan azumi, sharuɗan inganci azumi. Ma'ana za mu riƙa yin bidiyo ka akan hukunce hukunce azumi. Da haka ga wanda bai samu dama ya tafi makaranta ba, ya riƙa bibiyan mu a tashar mu na YouTube, Alfasaha Institute Online. Idan ka danna, za a baka shan mu kai subscribing. Daga mun ɗora bidiyo akan hukunce hukunce azumi, za ka samu domin ka san su. Ko kuma ka riƙa bin mu a saman Facebook a shafin Alfasaha Institute Online, za ka samu duk bidiyo kamar insha Allah. Ko kuma ka taɓo ni a wannan lamba, amma text za ka yi, "Assalamu alaikum," a sa cikin group. Ni kuma Allah da idan na ga message ɗinka, zan sa ka cikin group, zan turo maka link wanda za ka shiga. Duk bidiyon da za mu yi akan karatun hukunce hukunce azumi, za ka riƙa samu domin ka riƙa yin ibada a bisa ilimi insha Allah. Da haka yan wannan bidiyo ka yaɗa shi zuwa ga yan uwa, kai ma ka samu ka ƙara shi gaba, ke ma ki samu ka ƙara gaba. Wato iya adadin turawar da kai muna da suka amfana, iya ladanka kenan insha Allah. Azumi na gabatarwa, mu yi jarin lada, duk alheri mu yada, mu cika social media da yada alheri. In ka samu kalka bari. Muna fata Allah ya taimake mu. Wassalamu.